Wato abin da ya faru a wannan rana, ina cewa kamar ranar Laraba ce. A ranar 26 ga watan Yuli da sanyin safiya, misalin lokacin zuwa aiki na hukuma ƙarfe 7 zuwa 7:30, aka fara yaɗa jita-jitar cewa ga alama akwai wata matsala a cikin fadar shugaban ƙasa. To mafi yawan jama'a ba su yarda ba gaskiya, saboda ba wata matsala a zahiri da za ta iya nuna cewa akwai wata matsala tsakanin Bazoum da waɗanda suke da alhakin kare lafiyarsa. To amma kafin 8:30 zuwa 9 sai aka ga ma'aikata ƙanana waɗanda ke shiga wurin suna fitowa. Abin da ke nuna cewa lallai akwai alamar matsala, saboda wasu na cewa an ce su tafi su koma gida. Can kuma aka jima aka fara bada labarin cewa akwai manyan jami'an gwamnati, saboda ƙofar fadar shugaban ƙasar ɓangaren gabas idan ka shiga akwai ma'aikatu ko baya ga fadar shugaban ƙasa, misali ma'aikatar tsaro, ma'aikatar cikin gida, ma'aikatar lafiya da ma'aikatar ilimi da wasu gidaje na manyan jami'an gwamnati. To an ce ministan tsaron cikin gida, ma'ana ministan cikin gida, ya shiga, shi ma bai fito ba. To rashin fitowar sai ƙara tabbatar da cewa lalle akwai wata matsala. Jama'a suka yadda cewa kafin 9, 10 lalle akwai wata matsala tsakanin Bazoum da waɗanda suke da alhakin kare lafiyarsa. To bayanan da aka fara samu a farko shine wani yunkuri na shiga tsakanin Bazoum, shugaban ƙasa da ake ganin cewa kamar ana neman tumɓuke shi, da kuma waɗanda ke kare lafiyarsa. Waɗanda suka yi wannan ƙunƙurin ana cewa kamar mutane biyu ne. Tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, an ce ya yi tattaki zuwa tsakiyar rana ya je wurin. Na biyu akwai tsohon babban kwamandan askarawan ƙasar Nijar a lokacin, General Salifou Mody, wanda a yau da muke zance da kai shine ministan tsaro. To a wancan lokacin an sauke shi daga mukaminsa kusan makonni 2 kafin juyin mulkin. To amma yana da tasiri a tafiyar abin da ya shafi sojoji. An ce waɗannan mutane biyu sun yi ƙoƙari gaskiya a yunƙurin ganin cewa in ma wata matsala ce tsakanin Bazoum da waɗanda ke kare lafiyarsa ko kuma me ya faruwa, me yake faruwa, ya kamata a ce lalle an kai ga samun nasarar warware wannan matsala, kar a kira ta da juyin mulki. To haka dai abin gaskiya ci gaba da tafiya har zuwa tsakiyar rana jama'a suka fahimci cewa lalle kamar tabbas waɗanda ke kula da kare lafiyar shugaban sun yi garkuwa da shi ne ko kuma sun kifar da shi. Can tsakiyar rana kafin azahar kuma sai aka fara samun jama'a suna ɗaga murya, musamman masu biyayya ga shugaban. Dan akwai waɗanda ma suka yi yunƙurin yin zanga-zanga har zuwa dab da fadar shugaban ƙasar. A irin wannan barazanar ta jami'an tsaro ta sa suka tarwatse a wannan ranar farko, amma jama'a sun yarda cewa tabbas akwai matsala kafin sallar azahar. Tabbas akwai yunkuri daga ƙetare. A baya ga ɗan tsokaci da ƙasashe da ƙungiyoyi suka yi a fakaice, akwai ƙungiyar ƙasashen yankin yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma CEDEAO. Ta kira taron gaggawa. Muna magana ne a ranar 26 ga wata abin ya faru. To ƙungiyar ta kira taro kwanaki 4 bayan haka, ce za ta yi taro domin a duba halin da ake ciki a Nijar. A kuma taron da ƙungiyar ta yi, martani na farko shine ba za ta taɓa yarda da duk wani yunƙuri na juyin mulki ba a kowace ƙasa matuƙar mamba ce a wannan ƙungiya, ciki nan har da Nijar. Tare da yanke shawarar aikewa da tawagar shiga tsakani domin sulhuntawa da sojojin da suka yi wannan abun da kuma ECOWAS ɗin da kuma Bazoum ɗin domin a san yadda za a warware wannan matsala, amma zancen lamun cewa san bai taso ba. A tawagar farko ta kasance ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi na Najeriya da kuma tsohon shugaban ƙasar General Abdulsalam Abubakar da kuma wasu manyan jami'ai na ECOWAS. To amma waɗannan tawagar ta farko da ta je, ina cewa kamar ranar 8 ga watan Agus ne suka je a Nijar ɗin, kwana 12 kenan ko bayan faruwar lamarin in ban manta ba. Daga filin saukar tashin jiragen sama na Yamai a zuwa cikin gari ba su samu ganin damar ganawa da mahukuntan ƙasar ba a wannan rana, haka suka dawo ba su gana da su ba. Amma kar mu manta ECOWAS ta yi barazanar cewa tun farkon za ta iya amfani da kowace dama take da ita, ciki har da ƙarfi, domin tabbatar da cewa ta hana faruwar wannan abu. Wasu na ganin cewa watakila wannan barazanar ma na daga cikin abubuwan da suka sa su mahukuntan na wannan lokacin suka ƙi yarda su gana da tawagar ECOWAS ta farko. To watakila kafin mu kai ga makomar shi Muhammadu Bazoum din shine mu duba ita ECOWAS inda take kallon Nijar a matsayin memba ta ɗaya daga cikin ƙasashe mambobinta, kuma gashi ana zancen tallata dimokuraɗiyya, ɗaya daga cikin manyan manufofin ƙungiyar, amma an kifar da ɗaya daga cikin jigo waɗanda lalle mutum ne ya yi suna ta aino ta ɓangaren kare dimokuraɗiyya saboda rayuwar shi ta baya baya duka kusan shekaru 30 da yanka abin da yake yi kenan. To ita ECOWAS din ana ganin cewa kamar barazanar da ta yi ta amfani da ƙarfi na soji akan Nijar din shi ya ƙara tallata abun, sai zama abun ya zama riƙon ƙwarya, ko kuma yunkurin da aka na warware wannan matsala ya sa kamar 'yan ƙasa ta Nijar mafi yawan suna ganin cewa ba zancen sojoji ake ba, zancen Bazoum ake ba, zancen kare ƙasa ake. Wannan abun kamar ya yi tasiri matuƙa.
Game da wannan yunkurin ceto Bazoum ko kuma dawo da shi kan karagar mulki, ba wai a cikin Nijar kawai ba, hatta a sauran ƙasashe, ba tare da mantawa da cewa ba kamar wata matsala ce ta taso a ƙasashe ɗaya bayan ɗaya. An yi a Mali, an yi a Burkina Faso, kuma an yi a Nijar. Ƙasashen da suke da matuƙar muhimmanci ga ECOWAS saboda kasancewar su tamkar dangarama. Idan na ce dangarama, Kano wata ganuwa ce daga ɓangaren arewacin ECOWAS wadda ta shiga tsakanin ƙasashen Maghreb na Larabawa da kuma ƙasashen coastal area na bakin teku. Wayannan ƙasashen uku su ne tsakiya, duk rikicin da kuma ake fama da shi su ne. To ta cinye Mali, matsalar ta juyin mulki, ta cinye Burkina Faso, a yau ta ci Niger. Dole ƙasashen su ɗauki mataki. To amma dai har yau ana nan ba wani yunkurin da aka yi na tabbatar da cewa dawo demokradiyya a Niger ɗin shekaru 3 cur. Ka yi tambaya game da batun makomar hambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, wanda aka rantsar ranar 2 ga watan April 2021, ma'ana bayan ya yi shekaru 2 da wata 3 kan karagar mulki aka kifar da shi, wanda a zancen da muke da kai shi a yau wa'adin Bazoum na shekaru 5 ya ƙare, yana tsare a hannun jami'an tsaro ko kuma a hannun mahukunta. Makomarsa ita ce Bazoum yana tsare cikin fadar shugaban ƙasa shi da matashi. Gwamnati ta sanar cewa a wancan lokacin za ta gurfanar da shi a gaban kuliya saboda an ambaci wasu abubuwa da dama da suka shafi tsaro da tattalin arziki waɗanda suke da nasaba da jagorancinsa. To amma har zancen da muke da kai a yau shekaru 3 yana tsare ne. Da ana ba da damar watakila an ce ana samun shi a waya, amma da jimawa ba a samun shi a waya, likitan shi na ganin sa. Daga nan dai ba wani bayani gaskiya. Bazoum yana tsare a hannun mahukunta, ba wanda san makomarsa, illa mun san cewa an yi sanarwa tun da jimawa cewa za a hukuntar da shi, za a gurfanar da shi gaban alkali, kuma an taɓa kai alkalin ma suka tattauna da shi, amma da jimawa ban da masaniya ko me ke faruwa da shi yanzu, illa dai an san yana nan cikin fadar shugaban ƙasa shi da matarsa.